Baka tare da mu, muna tare da kai. Kana tare da mu, muna tare da kai. Amma yanzu a zo a sa ƙasan a gaba, a yi ma shugabanni wanda Allah ya ba mu dama addu'a da kuma fatan samun nasara, cimma burin da alƙawuran da suka ɗauka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
a zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama har aka yi wannan gwagwarmaya da ka faɗa da jama'a da mu da masoya da magoya baya, kuma muka samu nasarar da Allah ya ba mu, da a yau gashi mun samu shugaban ƙasa a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna masa fatan alkhairi, muna yin da kuma dukkan wani ɗan Najeriya fatan alkhairi. Sannan magoya bayan mu da masoya da muka yi gwagwarmaya, ina taya mu murnar samun wannan gagarumar nasara ta cin zaɓen shugaban ƙasa, wanda a cikin ikon Allah muna sa ran wannan shugaban ƙasa namu, Allah ya taimake shi, a Najeriya za ta samu kyakkyawan shugabanci a bisa irin tsare-tsaren da muka gani na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a tuni yanzu wasu abubuwan da ya tsaro sun fara aiki. Wannan alamu ne na cewa ƙasarmu Najeriya za a samu kyakkyawan ci gaba ƙarƙashin shugabancinsa. Abubuwan duk da suka taɓarɓare za su gyaru, domin tun da ya shigo, tun ma kafin a rantsar da shi, ya nemi goyon bayan dukkan wasu 'yan jam'iyyun adawa da a zo a haɗa hannu a tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin mulkinsa. To kaga alama ce ta cewa yana neman goyon bayan duk wani ɗan Najeriya domin ci gaban Najeriya. Insha Allah muna kyautata zaton wannan gwamnati za mu samu gagarumin ci gaba. Dukkan abin da zai zama alkhairi a gare mu muna fatan Allah ya tabbatar da shi. Wanda zai zama alkhairi a gare mu da magoya baya da masoya da jihar mu ta Kano da ma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya.
An san ka akan abin da ya shafi jin ƙai da kuma taimako na al'umma.
Na'am.
Shin ina makomar waɗannan tallafi da ka saba yi a
A yanzu ma zaman da muka ƙare nan zama ne na tallafi na kuma tsare-tsaren yadda za a taimaki al'umma da tallafa musu. Akwai tsari da yanzu mun fitar da kuɗin magunguna za a kai inda aka saba kaiwa, wanda suke kai koke-koke su je su karɓa. Akwai tsare-tsare na tallafawa al'umma. A yanzu haka akwai tsarin biyan kuɗin haya da aka yi na wasu bayin Allah, wanda tuni mun gama an ba da hannun Ɗahiru Mai Wudadu zai biya, za a tallafa musu. Da sauran waɗansu da ba zan iya bayyanawa a nan ba. Abin duk da nake son in faɗa shi ne, shi duk tsari da ake yi, kamar misali tsarin taimako wanda yake tsakani da Allah ake yin sa, bai shafi siyasa ba. Wasu ne suke ta'allaka shi da siyasa. Wannan harka na taimakon al'umma da siyasa babu siyasa, dama muna yin tun kafin siyasa. In siyasa ta zo ana yi, in ta wuce ba mu tsayawa. Yanzu ma muna kansa kuma muna yi.
Ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin.
Haka ne, wannan muna gaban kotu, kuma duk magana da take a gaban kotu kamar mace ce mai ciki, Allah ne ya san me za a haifa. Abin da zan gaya musu shine su kwantar da hankalinsu, mu ci gaba da bibiyan abin da kotu za ta yanke. Duk abin da ta yanke kuma har kullum ina kira a gare su da ni da mu da su cewa abu ne na tsari na hukuma kuma tsari na dokoki da sauransu. Duk abin da ya zo ya fito a bisa tsari shi za mu karɓa. Idan nasara ita za mu karɓa, in ma akasinta ce za mu karɓa. Saboda haka tsari ne kuma haka tsari yake. Akwai tsari a haka a kansa kuma tsarin muke. A baya ɗan satin baya da suka wuce, an samu wata sanarwar cewa har mun rushe gidan da sauransu. To a bisa rashin fahimta ne wannan tsarin gidan siyasa ma yana nan. Kowa yana kan tsarin muƙaminsa kuma tsare-tsare da kullum muke fitar da su. Ina so in tabbatar maka da har bayan kammala zaɓe da sati 2 mun ci gaba da tsare-tsare, ba mu fasa ba. A yanzu haka nan ni kaɗai kake fuskanta, amma bayan ka duk jama'a ne da suka shafi wannan tafiyan. Daga mitin muka tashi kuma mukan zauna wani lokaci a nan ko mu zauna Kano ko Abuja da wasu jigajigai na wannan tafiya. Ita tafiya ba wai in an yi ta an share ta ba, sai dai a ɗan huta ta bakin soja a sha ruwa a koma aiki. Wannan ina so in ƙara tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa shi shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai cika alƙawari, mutum ne kuma da in ya ƙuduri abu yana son ya yi sai ya yi shi. Saboda haka ina so in tabbatar ma da 'yan Najeriya na san wane ne President Bola Ahmed Tinubu, na kuma san ya yake da magana ta alƙawari, na kuma san ya yake da magana ta cewa yana son ya cimma burinsa na yin kaza zai yi zai yi. To ina so in tabbatar da in dai ya furta, ya kuma rubuta, ya kuma faɗa akan development agendansa da plan ɗinsa na Najeriya, to insha Allahu cikin ikon Allah na san zai aiwatar da wannan da za a aiwatar da dukkan abubuwan da ya zana. Sai dai muna ƙara masa fata Ubangiji Allah ya ba shi dama tabbatar da waɗannan ayyuka da ya tsara.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa.
Shi dama duk sanda ka samu dama aka kira ka ko ka zo ka shiga wani tsari na gwamnati, in dai dama abin da ke gabanka shine a tallafa a shiga a yi harka ta ci gaban Najeriya, ai a shirye kake. Saboda haka ina tabbatar maka a shirye nake. Kowane irin dama aka ce ka zo ka shiga cikin gwamnati a yi da kai, to alhamdulillah. Na farko masoya da magoya baya, ina godiya, ina mana fatan alheri. Ina ƙara so in ƙara jan hankalinmu da mu yi haƙuri, komai yana da lokaci. Lokaci kuma ya zo da in Allah ya yarda za a samu kyakkyawan canji a ƙasarmu ta Najeriya, amma siyasance da dukkan wani abubuwa da ya shafi hulɗa ta gwamnati da siyasa. Saboda haka mu zauna lafiya da ba ma iya masoya ba, ni har 'yan adawa, har masu zuwa su ce kaza su zage, duk ina musu fatan alheri. Saboda haka abin da nake kira a daidai wannan lokacin, magana ta zaɓe ta wuce, magana ake ta ci gaban Najeriya. Kowace jiha ka fito, kowace jam'iyya ka fito, kowane shiyya ka fito, maganar Najeriya muke, maganar zaman lafiya muke, maganar ci gaban ƙasarmu Najeriya muke. Saboda haka muna ma kuma kowa fatan alkhairi. Baka tare da mu, muna tare da kai. Kana tare da mu, muna tare da kai. Amma yanzu a zo a sa ƙasan a gaba, a yi ma shugabanni wanda Allah ya ba mu dama addu'a da kuma fatan samun nasara.
Cimma burin da alƙawuran da suka